أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يسألك الناس عن الساعة، قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا، يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا. وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى، لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Jazakallahu khairan ya Muhammad. To, ba tare da jan lokaci ba, za mu je zuwa ga Sheikhul Allama Muhammad Al-Amin ibn Ibrahim Daurawa. Malam dai ganiyun an ta'arifi, musamman lokaci ya ƙure ke kenan, za mu shiga kai tsaye cikin sauraron malam. Falyatafaddal Sheikh mashkuran ma'ajuran.
Duk kusa komai. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau washe gari na Asabar, wanda ya zo 15 ga watan 2, 1447 Hijiriya, 9 ga watan 8, 2025, A cikin wannan ƙasa ta Nijar, a wannan babban birni na Yamai, a kuma wannan masallaci na Masjidus Sahaba. Kowanne yana da faɗi, yana da yawa, saboda fannin yana buƙatar amthila da yawa, yana kuma buƙatar faɗaɗawa da yawa. Sai na ga wannan kasida wanda Fadilatu Sheikh Walid bin Rashid ya wallafa, Ar-Rasid fi Fiqh al-Maqasid, ta dunkule mahimman abubuwan da ake buƙata a cikin wannan fanni. Malamai suna gaya mana ɗalibin ilimi dole ya yi guziri da fannoni guda bakwai. A tafiyarka ta neman ilimi da ɗalibta, ka yi ƙoƙari ka ƙware a fanni guda bakwai. Waɗannan fannoni gaba ɗaya an dunkule su ake kira ulumul ala, wato kayan karatu. Ba su ne karatun ba, amma kayan karatu ne. Na farko shine usulul fiqh. Usulul fiqh shine zai gaya maka yadda za ka yi mu'amala da nassi. Sannan usulul hadith ko mustalahul hadith, wannan fanni shi zai koya maka yadda za ka yi mu'amala da sihatun nas. Shine al-Imam Suyuti yake cewa: ilmul hadisi zu qawanin tuhad yudra biha ahwalu matanin wa sanad, fadhalika al-mawdu'u wal maqsudu an yu'rafa al-maqbul wal mardud. Yace ilmul hadisi zu qawanin tuhad yudra biha ahwalu matanin wa sanad, fadhalika al-mawdu'u wal maqsudu an yu'rafa al-maqbul wal mardud. So ilimin hadisi abin da yake koya maka gayarsa ya tabbatar maka da ingancin nassi. Usulul fiqh gayarsa ya nuna maka dilala ta nassi. Isa an ce alfiqh sai a ce ma'rifatul masail wad dalail. Ka san masail wad dalail, ka san matsaloli da hujjojinsu. As-sihhatu wad dilala shine karatun gaba ɗaya. In ka ce a baka khulasa na karatu, abu biyu za a gaya maka, shine as-siha wad dilala, inganci da kuma abin da ingancin yake tabbatarwa. Idan nassi bai inganta ba, baka da iko ka istinbadi daga cikinsa. So haka wani yana ba da ƙarfi a ilimin mustalahul hadith har ya san ingancin hadisi, amma ko ba shi da fiƙihun abin da hadisin ya ƙunsa. Wani kuma yakan ba da ƙarfi ya ta koyan fiƙihu, amma kuma bai da ƙarfi a wajen sanin ingancin nassi. So da haka ɗaya daga cikin biyun nan ba zai wadatar daga ɗayan ba. Dole sai an haɗa ilmu mustalahul hadith da kuma ilmu usulul fiqh. Domin sun ce ilmun yabhasu an adillatil fiqh al-ijmaliyya wa kayfiyatul istifadati minha wa halul mustafid. Ilimi ne da ke nuna maka yadda za ka bincike a cikin nassosi, yadda za ka gane kowane nassi abin da yake koyarwa. Ilimi na uku shine ilimin nahwu. النحو زين للفتى يكرمه حيث أتاه من لم يكن يعرفه حقه أن يسكت. Min ta'amin yahsul. Wasu ka ce nahau kamar gishiri ne, ana buƙatar a barbaɗa shi a kowane fanni. النحو زين للفتى يكرمه حيث أتى من لم يكن يعرفه فحقه أن يسكت. Saboda wannan fanni shine fanni na fannin nahwu, wanda zai dinga nuna maka yadda za ka yi mu'amala da ƙarshen kalma. Fanni na huɗu shine fannin sarf. As-sarf tasriful kalimat wa tasrifur riyah. Yadda iska take jujjuyawa haka ake so ka jujjuya kalma. Da ilmin sarf za ka gane kalma, ka sarrafa kalma, kai mu'amala da kalma, ka aje kalma inda ta dace. A ilmin sarf za a baka kalma ɗaya a ce ka yi amfani da ita a cikin jumla 30.
In ka cika shi kwana 6, in baka cika shi ba kwana 5. Yawmun tarwiya, ko ranar 8 ga wata. Yawmun Arafa, ranar 10 ga wata. Yawmun hajjil akbar, ranar 10 ga wata. Sai me? Sai yawmul qarri, 12. Sai yawmun nafar awwal, sai yawmun nafar thani. Kenan yawmun hajji ya ƙare. Ko ka ce ayyamu tashrik, ko ayyamu minan, ko ayyamu rami. Kalas. Haji a kwana 6 an gama, a kwana 5 an gama. Daga nan Allah ba zai ƙara neman ka je haji ba sai ka yi na ga dama, sai ka ga dama nafila. So ɗaya ta yake so kai a rayuwarka. Me a cikin wannan? Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Sannan ka zo cikin ibada kuma akwai taysir, akwai yusr. Yadda ake sallah, ba za ka gama sallah ka zo kana huci da kyar na gama sallar nan. Babu wahala a cikin yin sallah. Ba za ka yi sallah ka ji cewa kamar an ɗora maka gunguman dutse ba. Tana da sauƙi. Haka azumi. Azumi, ba za ka yi azumi ka zo kana jin kamar za ka mutu ba. In kwa ka ji za ka mutu to sauƙi. Da akwai mutum 12 da aka yi da su sauke azumi. A cikin mutum 12 nan akwai wanda za su rama, akwai wanda za su ciyar, akwai wanda za su rama su ciyar, akwai wanda ba za su rama ba za su ciyar ba. Amma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Zakka ko ka zama cikin masu bayarwa ko cikin masu karɓa. Haji sai kana da hali. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Yuridu Allahu bikum al-yusra. Alwala da tsarki da kama ruwa da yin sallah duk babu kunci a ciki. Da haka kenan mun gano Allah ta'ala bai saukar da addini don ya wahalar da mu ba. Mun gano Allah ya mana sauƙi wajen aiwatar da addini. Mun gano Allah ta'ala ya bi matakai masu sauƙi wajen saukar mana da shari'a. Ba a saukar da ita rana guda ba, sai aka dinga saukar da ita kaɗan kaɗan, sai an saba da wani sai a saukar da wani, sai an saba da wani sai a saukar da wani. Tsawon shekara 23 aka yi ana saukar da shari'a musulunci. In ka duba tartibin nuzul daga haji, daga saukar da haji zuwa zakka shekara nawa ne tsakaninsu? Daga azumi zuwa haji tsakaninsu shekara 9. Sai da aka yi shekara 9 ana azumi sannan aka ce a je haji. Daga imani zuwa sallah sai da aka shekara 10 ana imani sannan aka je Isra'i aka karɓo sallah. At-tadarruj fi tahkim, an bi mana matakai kaɗan kaɗan wajen wato aiwatar da wannan. Saboda haka ba zan tsawaita ba, kamar yadda na gaya muku wannan fanni ne mai faɗi, amma zan yi ƙoƙari a kawo amsila da zai sa a gane. Na farko, ita shari'ar musulunci abu huɗu ne a cikinta, ka riƙe su da kyau. Akwai aƙida, akwai ibada, akwai ma'amala, akwai akhlaq ko mu'amala akhlaq. Aƙida, ibada, mu'amala, akhlaq. Kowa ya riƙe. To yanzu zan tambaya, duk wata doka da ka shina a musulunci da wani umarni da Allah ya ko wani hani da Allah ya, ka ɗaga hannu ka faɗe shi, zan gaya maka inda ya faɗa a cikin hudun nan. Misali ka ce sallah, sallah ina ta faɗo a hudun nan? Ibada. Misali haji a ina ya faɗo? Imani da mala'iku ina ya faɗa? Imani da Allah ina ya faɗa? Imani da akwai siraɗi ina ya faɗa? Aure, kasuwanci, gaskiya da amana, cika alkawari, tausayi, jarumta. Duk abin da zaka kawo ba zai fita daga hudun nan ba. Duk abin da zai ka kawo ba zai fita daga hudun nan ba. Kai tunanin duk wani abu da ka shina wanda shari'a ta ce a yi, to ba zai fita daga cikin hudun nan ba. Da haka ku riƙe wannan a matsayin su ne abokan tafiya. Duk abin da aka gaya maka a musulunci To ka auna zaka ga ya faɗo ko a cikin babin aƙida, gaibiyat ne, ko ya faɗa cikin ibada, ko ya faɗa cikin ma'amala, bashi, rance, aro, tsintuwa, kokawa, fada. Duk abin da mutum biyu za su ko mai kyau ko mara kyau yana cikin mu'amala, sai dai mu'amala hasana da mu'amala game da al-akhlaqul hasana wal akhlaq sayyi'a. Cin amana akhlaq, ƙarya mu'amala, akhlaq sayyi'a, akhlaq hasana, gaskiya akhlaq hasana, abin nan ƙarya akhlaq sayyi'a. Duk abin da aka ce ka yi bai wuce nan. To sai a samun na biyu, na uku kai, shine musulunci ya zo domin ya kare wa mutum abu biyar. Hibzuddin, zai tsare maka addini. Na biyu, hibzun nafs, ya zo ya tsare rai, wa hibzun nufus. Na uku, hibzul mal. Na huɗu, hibzul ird. Na biyar, hibzul aql. Musulunci ya zo duka shari'arsa, mun gano duka shari'ar musulunci ta zo ne domin ta tabbatar da ta kare wa ɗan adam abu biyar. Na farko addininsa, na biyu ransa, na uku dukiyarsa, na huɗu mutuncinsa, na biyar hankalinsa. Ga asamin na biyu, duk abin da za ka kawo a musulunci, duk wani babi tun daga farkon kitabun ɗahara har zuwa kitabun shari'a ko kitabul ahkam ko kitabul qadaya, duk gabaki ɗaya yana cikin waɗannan abin guda biyar. Kitabun ɗahara a ƙarƙashin kiyaye me yake? Hifzuddin, domin ɗahara ana yin ta ne don ai addini. Wankan janaba, alwala, taimama, sallah, zakka, din, din, din. Da abin da za ka yi shi da nufin ka bauta Allah yana cikin addini, hifzuddin. Gina masallatai, gina makarantu, koyarwa, jihadi, hifzuddin. Duka waɗannan hifzuddin. Sannan in ka tafi kitabus sala, kitabul zaka, kitabul hajji, duka waɗannan hifzuddin, domin sai an yi su ne addinin yake tsayawa. Don ka shiga kasuwanci, hifzul. In ka shiga hudud, hifzul nafs, ko wanda ya kashe a kashe shi, hifzuddin. Ko wanda ya sata a yanke masa hannu, yana wani babi? Hifzul mal. Wanda ya zina ya masa bulala, al'ird. Na wanda ya sha giya a masa bulala, hifzul aql. Wanda ya rida a kashe shi, hifzuddin. To duk addinin ka ɗauke shi baki ɗaya ka saka shi a cikin abu biyar ɗin da babu abin da ba zai shiga ba. Kai tunanin duk abin da ka shina na shari'a, ka gaya, ka faɗa a garin, za mu gaya maka inda ya faɗo. Ko ya faɗo a babi ɗaya, ko ya faɗo a babi biyu, ko ya faɗo a uku, amma ba zai fita daga cikin biyar ɗin nan ba. Shine za mu ji manufar addinin musulunci akan waɗannan. الراسد في فقه المقاصد، نظم فضيلة الشيخ وليد بن راشد. بسم الإله بدأت نظم قصيدتي، تعنى بنظم مقاصد في الشرعة، فالدين جاء لجلب مصلحة الوراء وبدفع مفسدة وكل أذية، وإذا تعارضت المصالح مرة فلتفعل الكبرى بترك الصغيرة، وبعكسها فادرأ كبير فسادها وتفعل الصغرى بنص أدلة. وإذا أتتك مصالح ومفاسد Fal hukm lil kubra bi arjahi waznati aslun wa hibzu ad-din a'zamu maqsidin min ajlihi harumat zara'i'u shirkati aidan wa hurrimat al ma'asi kulluha wa kadhaka hurrima ma yaqulu lil bid'ati fa jami'u ma huwa muhdathun. A gyara wannan fata, muhdathun ne ba muhdithu. Muhdis ismu fa'il ne, muhdath ismu maf'ul ne ko? Haka fa jami'u ma huwa muhdathun fi dinina raddun bi nassi kitabina wa bi sunnati wa li ajlihi nazala alkitabu wa ursilat rusulul huda min rabbina bid da'wati wa jihadu a'da'il wara min ajlihi wa li hibzihi amarat. Nan na amarat ne ba umirat ba, amarat bi haddir riddati wa li ajlihi fal ilmu ma'murun bihi talaban wa ta'liman bi a'la rutubati. Bismillah, da sunan Allah da jewa shi tu'una ana gina shi bani lil majhul, amma zo fassara gina a fassara shi bani lil ma'lum kuma kamar fabuhita ne. Kullum fabuhita an jiyo shi daga lijalbi maslahatil wara wa bi daf'i mafsadatin wa kulli aziyati. Addinu, addini gaba ɗaya ya zo ne, ja'a ya zo li jalbi, domin jawo maslahatil wara, maslaha al'umma. Addini ya zo ne don maslaharka, don ya inganta rayuwarka, don ya kyautata rayuwarka, don ya baka yadda za ka tsira a duniya, ka tsira a lahira. Shine dalilin addini. Wa fi daf'i mafsadatin, da kuma tunkuɗe duk wani abu da zai cuce ka, wa kulli aziyatin, da duk abin da zai cutar da kai, duk wata barna da duk wani abu mai cutarwa, musulunci ya zo ya tunkuɗe shi. Wai za ta aradatul masalihu marratan, idan maslaha da maslaha suka zo suka yi taho mu gama, ya za ka yi to? Faltafa alil kubra, sai ka aikata babbar, bitarki sagira, ta hanyar barin karamar. Maslaha da maslaha suka haɗu, an kira sallah, babanka ya kira ka, matarka ta kira ka, mai gidanka ya kira ka. Amsa kiran nan guda huɗu duk maslaha ce, amma wanne za ka gabatar a lokacin? Mai gidanka fa zai iya korarka, matarka za ta iya yin yaji, babanka zai iya jin zafi in baka je ba. To wanne za ka ɗauka? Na Allah ko? Na Allah za a ɗauka, saboda duk abin kirki ne suka haɗu kuma a lokaci guda, ba zai su a yi su duka ba, ko ba zai yi a bar su duka ba. Dole a ɗau wanda ya fi. Wanda ya fi a nan shine me? Amsa kiran Allah gaba ɗaya ko? Sai aka ce maka abubuwa guda biyu kowanne alheri ne, ka tashi kai sallah ko ka ba da sadaka. Na? Da yin sallah ta nafila da yin sadaka ta nafila. Sadaka kuma wace iri, kuma gawa? Na? Ga mai buƙata, mai tsananin buƙata. To kuma ka tada sallar da kace ita ce zaka amsa, kana tada sallah sai ka hango makaho ya doshi rami zai faɗi. Sai a yi me? Sai a yanke sallah don a ceto rai ko? To sai ya zama kuma kana azumi, sai kaga wani ya faɗa ruwa yana fundin fundin yana neman mai cetonsa. Kai kuma azumin nan dama an kusa shan ruwa, ka galabaita, in baka sha ruwa ba za ka iya ceto wancan ran ba. An yadda ka karya azumin don ka ceto wancan ran ko? Sai ka zo sai ka ga gobara ta tashi, ana neman wanda zai kashe, kai kuma za ka tafi masallaci. A tsaya a kashe wannan gobara ko a tafi a yi sallah a bari ta cinye mutane? Wai za ta aradatul masalihu marratan faltafa alil kubra bi tarki sagirati. In masalahohi sun haɗa maka da yawa, to aikata babban ka ba ƙarami. Akwai amsala, kai ma ka iya kawo misalai da yawa na abubuwan alheri da za su zo maka, kai tana tunanin wanne za ka yi, wanne za ka bari.
Shine malai ya ce maka idan maslahohi suka haɗu, su maslahohi suka zo a fuska uku. Akwai maslaha masu kai ɗaya, dukkan su ɗaya ne. Akwai maslaha waɗanda ɗaya tafi ɗaya. To idan maslaha dukkan su ɗaya, kaga a nan kana da khayar ka zaɓa. Idan maslaha ɗaya babba ce ɗaya ƙarama, to ai ba zai yi kai babba kai ƙarama a lokaci ɗaya ba, sai ka ɗauki babba ka bar ƙarama, don babba ta share ƙarama. Kai ne ka tada nafila, an tada farilla. Nafila ba aikin alheri ba ne, amma farilla ta yi ne, ta share ta. So kana yin azumin duk Litinin da Alhamis, kana azumin nafila, sai Ramadana ya zo, sai kai me? Sai ka aje nafila, dan farilla ta zo, ina maganar nafila? To wannan shine misali in suka haɗu, ko a addini ko a kasuwanci ko a meye ma, idan abu biyu suka haɗu, to ka zaɓi wanda ya fi inda alheri ne. Wa bi aksiha fadra kabira fasadiha wal tafa'al sugura bi nassi adillati. Wa bi aksiha, akasin haka kuma shine barna da barna su haɗu. To fadra kabira fasadiha, ka tunkuɗe babbar, wal tafa'al sugura, nan kuma ka aikata ƙaramar, bi nassi adillati, da nassi mai ƙarfi mai hujja. Barna biyu suka haɗu. Za ka mutu saboda yunwa, za ka jigata saboda ƙishirwa, sai ga naman alade, ga naman jaki, ga giya, su kaɗai ne abin sha a gurin. Ya za ka yi? Alaramma, akaramakallah, sheik, doctor, professor, malamin aƙida da tauhidi da fiqihu, zai mutu ba abinci sai giya, sai naman jaki da alade. Shi aka yi tsiransa a gurin. Sai kai yanko min yanka ɗaya. Ad-darurat tubihul mahzurat, ad-darurat tuqaddar bi qadariha, idza daqa al-amru ittasa wa idza ittasa'a daqa. Sai ka gana ta kawo hujjoji da ad-dararu yuzal, la darara wala dirara. Zaka bala zai ci naman jaki, la darara wala dirara. Man darra darra Allah bi, wa man shaqa shaqa Allah alai. Sahabuwa ne. Kaga saboda me? Faman turra ghaira bagin wala adin fala ithma. Jirgin ruwa ne, kai ne kake tuka jirgin ruwa, sai da aka je tsakiyar ruwa sai jirgi ya fara zai nutse. Sai aka tambaye ka me ya faru, ya ce wallahi matsalar mun masa lodi da yawa, an ɗauko mutane fiye da kima, kuma an ɗauko kaya fiye da kima, ko dai a rage mutane ko duk a halaka. Sai aka ce to a fara da kaya mana. Aka dinga ɗaukar akwatin mutane ana wulla a ruwa, kayan ka ne, tufafi ne, kuɗi ne, duk aka zuba su a ruwa, sai ya zama saura mutane. Sai ce duk da haka sai ya rage mutum biyar. Ko mutum 20 ne a jirgin. To yanzu a bari mutum 20 su mutu ko kuma a yi dabarar da za a rage mutum biyar. To ta yaya za a rage biyar ɗin? Masu nauyi? Za a ce to kai wannan kai dama ka fi kowa ƙiba a gurin, kai za a rage. Ko kuma jahilai, a ce jahilai da malamai, a ce to ku jahilai tun da dama ba wani amfani ku ba, ku fita ku ban malamai mana. Ko kuma shugabanni da talaka, a ce to ku talaka tun daga shugabanni su suna shugabanci, ku kuma dama shugabanta ku ake, me yasa ba za ku yi shahada ku faɗa ruwan ku ba shugabanni ba? Ko kuma a ce a'a, ƙuri'a za a yi kawai, ba jahili ba malami, ba mace ba namiji, ba mai kuɗi ba talaka, ai ƙuri'a kawai, wanda ya fito ya faɗa. Ya ake yi? Ko kuma tsofaffi za a ɗauka a ce to ku tun da dama tsakaninku da lahira ba nisa, ina ga ku ya kamata ku yi gaba, da aka gafata malam a yi gaba ma taho. Wani ya ce wacin da nauyi ne, to a ɗauki masu nauyi mana, a ce duk wanda yake da nauyi kawai ya faɗa, tunda in aka rage masu nauyi uku ma ya fa ɗauki marasa nauyi biyar. Wa bi aksiha fadra kabira fasadiha wal taf'al sugura bi nassi adillati. Wa iza atatka masalihun wa mafasidun fal hukmu lil kubra bi arjahi waznati. A matsala ta uku kuma, matsala ta uku, iza atatka masalihun wa mafasidun, Can maslaha da maslaha ce ta haɗu, wacce za a yi? Mafsada da mafsada ta haɗu, wacce za a yi? Maslaha da maslaha ta haɗu, wacce za a yi? Al-kubra. To sai ya ce wa iza atatka masalihun wa mafasidun fal hukmu lil kubra bi arjahi waznati. Iza atatka masalihun wa mafasidun, nan kuma barna ce da maslaha ko suka zo maka, a to fal hukmu lil kubra bi arjahi waznati. Anan ne suka ce akwai mas'aloli uku: akwai maslahatun khalisa, akwai maslahatun rajiha, akwai mafsadatun khalisa, akwai mafsadatun rajiha. Abu ne gashi a cikinsa akwai rashin daɗi, amma akwai kuma daɗi. Wannan kuma a cikinsa akwai daɗi, akwai rashin daɗi, amma rashin daɗin ya fi yawa. Wannan a cikinsa akwai daɗi da rashin daɗi, amma kuma rashin daɗin ya fi yawa. Yanzu misali, yanke hannun ɓarawo, shi ga ɓarawon menene? Rashin daɗi ne, amma kuma ga al'ummar da yake sata kuɗi daɗi ne. To ba za a zo a ce a'a, to ai tunda dai shi in an yanke masa hannu akwai rashin maslaharsa, to amma akwai maslaha ga al'umma, an daina musu sata. To sai a duba cewa to maslaha a bashi da hannunsa da maslaha a yanke hannun don a cece shi, a ceci al'umma daga satar da yake, kuma wani ya gani ya daina sata. Kaga nan an haɗu da shi, akwai maslaha akwai mafsada ga shi wanda za a wa. Amma mu kuma gare mu al'umma gaba ɗaya maslaha ce, domin zai kare mutane daga yin sata. Aka kamo mazinaci, za a yi masa bulala 100 ko za a jefe shi, shi a gare shi, amma maslaha ce gawa ga al'umma, saboda hibzul nasali wal ird, zai kare al'umma daga yaduwar fasadi da yaduwar cututtuka da sabawa Allah da kuma jawo musiba ta 'ya'yan shegu a cikin al'umma. To kaga duk da shi a gurin sa yin bulalan nan, to allura ga mara lafiya, ai a tsira maka allura akwai zafi, amma akwai maslaha bayan tsira allurar, shine mai samun lafiya. Ka je ka ce likita, hannuna wannan wallahi ya samu matsala, sai ya auna ya auna ya ce ai shawara kawai a yanke shi. A cikin yanke shi akwai me? Akwai mafsada, amma ga ragowar jikin kuma akwai, in an bar shi zai iya harbin ragowar jiki. Kaga cire shi maslaha ce ta haɗu da mafsada, sai aka rinjayar da maslahar, aka ga a yanke hannun shi ne yafi. To kaga a nan maslaha da mafsada ta haɗu, an rinjayar da maslaha akan yar mafsada da ke ciki. Sannan akwai abin da shi kuma shi ma maslaha ce da mafsada, amma mafsadar tafi yawa. Ko kamar me? Caca da samun kuɗin da ake a cikin caca. Samun kuɗi a cikin caca maslaha ce ga mai yi, amma ko mafsada ce ga al'umma gaba ɗaya, don za a lalata abin da muka ce a kiyaye, shine hibzul mal. Domin caca dama ai mukhatara ce bil mal, ka saka kuɗinka a cikin hatsari ne, saka kuɗi a cikin hatsari kuma ya saɓawa hibzul mali. To ɗaya ne har yanzu muka rasa misalinsa. Na duba littattafai sun fi 50 akan, amma har yanzu ban samu matsalar da ɓarnarta da daidanta suka zo kai ɗaya daidai wa daida. Amma akwai abin da akwai maslaha da mafsada, mafsada ta fi rinjaye. Akwai maslaha da mafsada, mafsada ta fi rinjaye. Amma har yanzu ni ban ga misali ba wanda ya gamsar da ni na wani abu ƙwaya ɗaya shi akan kansa da ɓarnarsa da daidansa kai ɗaya. In akwai wanda ya sani ko misali wani abu a musulunci wanda a cikinsa akwai cuta akwai amfanarwa, kuma cutar da amfanarwa kansu ɗaya, ba wanda ya fi rinjaye.
Shi ma haka da ya ce.
Shi ma haka ya ce Ibn Qayyim ko bai samu misali sahihi ba. Kaga malai ya ce Ibn Qayyim ma ya ce shi ma bai samu misali sahihi na wani abu ƙwaya ɗaya wanda akan kansa yana da 50% na barna, yana 50% na maslaha. Saboda haka wannan baituka da muka karanta guda huɗu ko sun koya mana guda huɗu, banda na farko, banda na muqaddima. Guda hudun nan sun koya mana abubuwa guda biyar. Na ɗaya, idan maslaha da maslaha ta haɗu, wacce za a aikata?
Idan mafsada da mafsada ta haɗu, ba za a iya kauce musu ba, za a iya kuma wanne za a ɗauka? Ƙarama. Idan abu a cikinsa akwai maslaha akwai mafsada, amma mafsada ta fi rinjaye, yinsa za a yi? Za a yi shi? Idan abu a cikinsa akwai maslaha da mafsada, amma maslaha ta fi rinjaye, za a yi shi? Idan abu ya zo da maslaharsa da mafsadarsa duka ɗaya ne, ya za a yi da shi? Da ba ma same shi ba. Shi wannan ba a same shi ba har yanzu. Gwamnati tana gina asibitoci don me? Lihibzil nafs. Gwamnati tana yin titina lihibzil mal wan nafs. An sa traffic light, me kuke kiranta anan? Me sa stop ɗin nan da kore da yellow da shi? Me? Peru. To wannan me hikimar sata? Hifzul wal, domin idan aka taho aka kara, dole sai ɗayan biyu ya faru, ko a rasa dukiya ko a rasa rai. Jami'an da gwamnati ta sanya akan titi suna kula da yadda ake tuƙi da lodi da gudu da sauransu, don me? Soja da aka bashi bindiga ya kira kiyaye iyakoki, don me? Ɗan sanda da aka bashi aka yi ofisoshin 'yan sanda a cikin al'umma don su yi me? Haƙiƙul amn wa hibzun nafs wal mal. Alƙali da aka aje shi a kotu don me? Wutar lantarki in gwamnati ta sa a gari
Dan duka.
Don duka. Na wutar lantarki za ta iya taimaka security a samu haske, ta taimaka a samu injina da za a yi sana'o'i, an samu sana'o'i an samu hibzul mal, sannan za a samu security a samu hibzul nafs, sannan za a samu ai karatu a samu hibzul dini. Wutar lantarki yanzu wasu ma suna saci ad-daruriyatul khams, sai ad-daruriyatul sitt. Ba wutar lantarki ma yanzu darura ce a cikin al'umma. Na ga wani malami ya ƙara ta da kuma wato bi'a, wato abin nan islahul bi'a. Wani ma yakan ƙara cewa gurɓatar yanayi ɗin ya kamata aka ce a'a, yana ƙarƙashin ai ɗaya daga cikin biyar ɗin nan, ba sai an ware shi ba. Shikenan mun gane waɗannan baitukan. To malam zai shiga tafsiri. Me ake kira hifzuddini? To malam zai ka abubuwa kusan guda shida ko bakwai da an shar'anta su ne a shari'a don su tsare addini. Aslun wa hifzuddini a'zamu maqasidin min ajalihi haruma dhara'i'u shirkati. Malam yace tushe, wannan tushe ne, ai haza aslun wa hifzuddini, kiyaye addini da tsare addini, a azamu maqasidin shine mafi girman manufa. Manufar gaba ɗaya shine ayi addini. Min ajalihi, saboda a tsare addini, harumar zara'u shirkati, duk wata hanyar aikata shirka aka toshe ta. An toshe duk wata hanya da za ta kai ka ka aikata shirka saboda a tsare addini. An hana guluwi saboda a tsare addini. Daga guluwi ake fadawa shirka. Guluwi, wuce gona da iri, sai ke kawo shirka. Ko da duk wani abu da malamai suka, in ka karanta kitabu tauhidi zaka samu amsan waɗannan. Akwai abubuwan da tunqisu tauhida, akwai wacce kuma tunqidu tauhida, akwai wacce kuma tukammilu tauhida, akwai wanda kuma ce asalin tauhid. Mas'alolin kenan guda huɗu. Wata mas'ala za ta tabbatar maka da tauhidi, wata mas'ala za ta cika maka tauhidi, wata mas'ala kuma an kawo ta ne domin in kana yin ta tauhidin ka zai tauye, wata mas'ala kuma in kana yi addinin ka tauhidin ka zai rushe. Nawaqidul islam al'ashara za su ruguje ma tauhidi. Shi yasa duk wata hanya da za ta kai ka ga aikata shirka aka toshe ta saboda addini ya tsaya. Aidan wa hurrimatil ma'asi kulluha, duk saban da aka hana an hana shi ne don me? Li hifziddin, al'amr bil ma'ruf wan nahyi anil munkar li hifziddin. An ce ayi umarni da kyakkyawa don a tsare addini, an ce a hana mummuna don a tsare addini. Domin aka ƙi yin kyakkyawa, aka ƙi barin mummuna, to addini ya shiga garari. Aikin malamai su sa a yi kyakkyawa, su sa a yi a bar mummuna. Kuma duk kyakkyawa akwai makwafinta A cikin mummuna. Duk mummuna akwai abin da ya fita amfani a cikin kyakkyawa. In an haramta zina, sai me? Sai a aure. In an haramta shan giya, sai a sha lemo a sasu rani ko? In an hana a sha kwashan ko kwasam. In an hana mai sata, sai a yi mai? Sai a yi sana'a. Duk abin da aka hana mummuna, akwai kyakkyawa da zai maye gurbinsa. To don haka kenan dukkan sabo an haramta shi ne don a tsare addini. Bi kenan ko? Zara'i'u shirkati, duk wata hanya da za ta kai ai shirka an toshe ta ne don addini ya daraja. Haka an hana guluwi, an hana wuce gona da iri. Shine asalin ma duk rigimar nan daga guluwi ne. Guluwi shi ke sa ka maina mutum wurin Allah, ka maida Allah mutum. Shine asalin barnar duk duniya gaba ɗaya, shine a dinga ba Allah siffofin halitta, kuma a ɗauki wata halitta a bashi siffofin Allah. Ka riƙe wannan da kyau. Duk inda ka ga ɓarna ta faru a addini, to ta faru ne asali daga ɗaukan siffofin Allah a ba mutum, ko a ɗauki siffofin mutum a ba wa Allah. Yanzu wani kallon da yake wa Allah yana masa kallo ne irin na me? Na mutum. Kuma me ya kamata a wa Allah? A wa Allah kallon shi Allah ne. Halittu a yi musu kallon su halittu ne. Ba a ba wa ɗan adam kowaye, kowace halitta ba a bata matsayin Allah, ba kuma a ɗaukar matsayin Allah a ba wa mutum. To wanda duk kaga barna ta shigo cikin al'umma, ta faru ne saboda siffanta mutum da siffofin Allah. A nemi taimakonsa, a nemi agajinsa, a bauta masa, a dinga gaya masa abin da Allah kawai za a gaya wa. Sannan kuma a zo shi ko ɓangaren Allah, duk abin da aka gaya Allah sai a ce ba ai Allah bai kamata haka, Allah ya istiwa, ya ce bai yi ba. Kuma su ɗauki wani mutum su kai shi su ce Allah ne, amma shi kuma Allah an faɗi siffarsa su gudu. In kuma su ɗauki siffar Allah su ba mutum, in kuma an faɗi siffar Allah da shi ya faɗa wa kansa su ce kuma ba su yadda ba. Na'am, da ka ce yanzu rabbuna, sai ƙura ta tashi, saboda bai san Allah ba, wannan ya sani. Sai ke ganin ya kamata ya ɗauki siffofin Allah ya ba halitta, ya ɗauki siffofin halitta ya ba Allah. To shine asalin barna. Fa jami'u ma huwa muhdathun fi dinina, duk wata bid'a ga baki ɗaya an haramta ta ne. Shine abu na uku ko? Fa jami'u ma huwa muhdathun fi dinina raddun. Duk wani kirkirarren abu a musulunci an rushe shi, an mai da shi bi nassi kitabina wa bi sunnati, saboda nassin aya da kuma nassin hadisi. Kullu bid'atun dalala. Am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bi illa. Aya ta hana bid'a, hadisi ya hana bid'a. Malamai sun yi ittifaqi akan kirkirar wani sabon abu da nufin bauta a saka addini bai dace. Wali ajalihi, saboda a tsare addini, nazalar kitabu. Littafin da Allah ya saukar ko littafin da ya sauka daga Allah ya zo ne domin ya koyar da addini. Wa ursila rusulul huda, duk manzannin Allah tun daga annabin farko zuwa na ƙarshen aiko su ne saboda tsare addini. Min rabbina bid da'awati, sun zo su kira zuwa ga addini. Wa jihadu ada'il wara, jihadin da aka ce a yaƙi makiya addini an yi shi ne min ajalihi, saboda tsara addini. Wal hibzihi, saboda tsara addini ne amarat bi haddin riddati, shari'a ta ce ai haddin ridda. Saboda in ka mutane suna fita ana ƙyale su, wani sai tunda ba a ce ka shigo dole ba, ai ko ba za ka fita ban ka shigo. Yawa. Wali ajalihi, saboda a tsara addini, fal ilmu ma'murun bihi, aka ce a nemi ilimi. Yanzu nan mun zo ne domin mu tsare addini, saboda da ba dan an karantar da mu ba, mu ma mun karantar da muna karatu ba, to da sai a wayi gari wata ranka ɗauko fatawa ka rasa wanda zai baka, ka ɗauko matsalar addini ba wanda ya sani. Ashe karatu ya taho tun daga kan sahabbai har zuwa kanmu, mu ma mu koyawa na baya, su ma su koya na baya. To ranar da aka daina koyarwa an shiga uku. In kaga an daina koyo, an daina koyarwa, to an shiga uku. Ko kai ne ka daina koyo da koyarwa, ka shiga uku. Haka mutu fa kai ta koyo, kuma haka mutu kai ta koyarwa. Duk ranar da ka ji ka gama koyo, to ka halaka. Har mu mutu fa koyo muke. Kai malanta fa tana da wahala. Har mu mutu sunan mu ɗaliban ilimi, wallahi kuwa har mu mutu sunan mu ɗaliban ilimi. Duk inda kaga fa'ida, abin da zai amfane ka, akar makalla, ka ɗauka, ko ga na sama da kai, ko ga na ƙasa da kai, ko ga daidai da kai.
Ba za ka zama malami ba, ba za ka zama mai ilimi ba, sai kana koyo daga na sama da kai da daidai da kai da ƙasa da kai. Duk da kaga fa'ida aka maka Allah riƙe ta, za ta maka amfani. Saboda haka waɗannan su ne ɗalaban neman sa, wa ta'aliman da koyar da shi, bi a'la rutubati, da mafi ɗaukakan matsayi da daraja. So wannan baituka da muka karanta da misalan da malam ya kawo, duk gaba ɗaya suna koma ne zuwa ga asali ɗaya, shine me? Hifzuddini. Me aka hana saboda hifzuddini? Mu koma mu kalle su. Zara'i'u shirkati, ba ma shirka ba, abin da zai kai ga shirkan ma an hana saboda tsara addini. Na biyu, al-ma'asi, an hana ma'asi saboda tsara addini. Na uku, ma yaqulu li bid'ati, duk abin da zai kai bid'a an hana shi saboda tsara addini. Muhdathun fi dinina, duk wani kirkiran abu addini an hana yin sa ne don a tsare addini. Nazalar kitabu li hifziddini, ursilatir rusulu li hifziddini, ad-da'watu ila Allah li hifziddini, jihadu ada'il wara li hifziddini, haddir riddati li hifziddini, talabul ilmi wa ta'limul ilmi lime li hifziddini. Domin zuwa rabi sai mu tsaya haka, a ɗan sha ruwa, a miƙe ƙafa, sai a dawa ci gaba. Ai yanzu minti 50 muka yi daidai, to da haka minti 10 kenan. Sai a ɗan yi tamaddudi, a wani ya haka, wani ya miƙe ƙafa, wani ya tashi, yawwa. Sannan kuma tambaya akan dan muka wuce wannan, to kuma ni ba za ku ƙara min tambaya ba, sai dai ni in ta tambaya ku. So da haka a cikin waɗannan baituka da muka yi guda 11, mun faɗi mas'aloli da yawa. Sai wani zai rubuta, wani zai ɗauka, wani zai riƙe da ka. Amma wallahi wannan karatun mai tsada ne, kana buƙatar sa duk wani motsi da za ka yi a duniyar nan. Duk wani motsi da za ka yi, wallahi ka san dalilin motsin. Yanzu daga yau na san ko shigowa masallaci za ka yi, ka shigo da dama ko ka fita da hagu, ka san yin hakan yana da alaƙa da hifzud dini. In kai nafila, kai azumi, yana cikin hifzud dini. In kai kasuwanci, yana cikin hifzul mali. Na'am? In kai gaskiya, yana cikin akhlaq. In kai ƙarya, yana cikin akhlaqus sayyi'a. In kai aure, yana cikin mu'amala. In kai kasuwanci, yana cikin mu'amala. In ka ba da rance, in ka ɗauki rance, in kai tsintuwa, in ka ba da bashi, in ka ba da jingina, duk yana cikin mu'amala. To an buɗe ƙofa ta minti 5 zuwa 10